Hanya ya gaya min cewa ya ce ya kashe Kabiru, abokin aikinsa kafin ni, dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya mun.
Eh, gaskiya ce, tunda hannu da ni da hana aka ban majalibi in tono, ina tona hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya nade kai wata 4.
Kana ana
Ina to da hannuna in tona, ina tona in ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu.
Kana tonawa ka gane ɗanka ne.
Ina Wallahi ina tona hannu ya ce wallahi hannun Kabiru.
Labarin wannan bawan Allah labari ne matuƙar tayar da hankali, ban tsoro da kuma tashin hankali. Kamar yadda rundunar 'yan sandar jihar Bauchi ta kama shi cewa ya kashe mutane biyu yana cin namansu, wanda hatta da abokinsa na ƙud da ƙud ya tabbatar da wannan laifi da ake zargin wannan matashi da aikatawa. Har ma ya bayyana cewa gaban ido ne ya ga yadda matashin ya yi wasu aika-aika. A lokacin da rundunar 'yan sandar jihar Bauchi ta kama shi, ta kama shi da wani abu a hannunsa wanda kai tsaye jini ne, duk da shi ya ƙaryata cewa ba jinin ɗan adam ba ne, jinin wasu dabbobi ne da yake amfani da shi ya domin maganin maciji. Duk da duk binciken da an yi ya tabbatar da cewa ba a ga alamar wani abu da ya haɗa shi da maciji a gidansa ba. A cikin wannan hira za ku ji zantawar da an ka yi da mahaifin ɗaya daga cikin yaran da ya kashe da kuma kakakin rundunar 'yan sandar jihar Bauchi, wanda ya tabbatar da wani sashe na zargin da ake ma wannan matashi da kuma bayyana cewa rundunar 'yan sandar jihar Bauchi za ta tashi tsaye domin tabbatar da cewa ta gano gaskiyar wannan abu tare da hukunta wannan matashi kamar yadda ya dace. Ga dai cikakkiyar zantawar da ya da manema labarai a ofishin a hukumar 'yan sanda da ke jihar Bauchi.
Masu kallo da sauraron mu, na tabbata wasu daga cikinku da suke bibiyan shafin yanar gizo, musamman na Facebook, akwai wani hoto da yake yawo wadda ake zargin wani mutumi da aka same shi wadda ake zarginsa da kisa da kuma cin naman wasu mutane. To a halin yanzu ga mu a headquarter na 'yan sanda na jihar Bauchi, yadda aka yi nasarar damƙe shi wannan wanda ake zargi, aka kuma ji ta bakinsa, duk da dai cewar an yi ta samun tataburta da shi, ana ja ja da shi yadda ya ƙi amincewa da wannan zargi da ake, wato laifi da ake zarginsa da shi. Wasu masu makusantansa ga waɗannan yaran da aka kashe sun tabbatar da cewa wannan laifi da ake zarginsa da shi shine ya aikata, kuma wani daga cikin abokansa ma ya tabbatar da haka. Haka zalika kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, shi ma ya tabbatar da aukuwan wannan laifi. Amma yanzu za mu ji ta bakin shi wannan wanda ake zargi kamar yadda muka tattauna da shi da kuma sauran makusantansa game da shi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi. Ku saurare mu a shakallo lafiya.
Lokacin da muna wanka mu biyu da wani ana ce masa Ibrahim, abokin aikina. Muna wanka sai muka ga abu a kan leda. Sai muka ce masa, sai ya ce mini wancan menene? Sai na ce masa ya bari ya ƙaraso, ko ma menene zai zo. Sai na ce masa in ɗauko shi, ya ce min eh. Da muka ɗauko shi muka kawo shi bakin ruwa, muna ware shi sai muka ga hannu na mutum. Sai na ce masa, Ibrahim, mu toni rami mu binne wannan abu, kada ma wani ma ya ji.
To ana raɗe da ka kashe matasa guda biyu wanda ka je ka tona kabari kai fita. Ka tona kabari ka binne su. Ina wanda yake? Gashi kana ƙoƙarin ƙaryata magana. Kuma ga nan iyayen yaran da ka kashe. Kuma ga su nan suna ba da shaidan akan cewa kai kashe 'ya'yansu. To me zaka ce akan wannan tuhuman da ake maka?
Yallaɓai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abun ni na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai kwamfamin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum.
To me kake da wannan jini da yake hannunka?
Wannan jini jinin bushiya ne da na kunkuru, ina yin maganin maciji da shi.
Maganin me?
Maganin maciji.
Wannan bawan Allah, abun da ya hada mu da shi aikin gawayi ne a ƙauyen Taranka. Mun je muna aiki kusan satin mu guda, sai wata rana bayan kaman ƙarfe 3 haka, ina zaune ya kira ni, ashe ya tona wani guri.
Ya cire hannun mutum, ya ce, "Zo ka gani." Na zo na gani, sai na ga hankali na ya tashi. Daga baya na gan shi da wannan jinin da yake cikin gwaran ma, ya wanke iya nan, ya wanke iya nan da sawunsa, har da wannan suman kan nashin nan ya wanke da jini. Da na ga hakan, hankali na ya tashi. Ya ɗauki adda, gashi nan wannan addan, ni ma yana da gatari, sai na ɗauki gatari na. Ban tsaya kusa da shi ba, a haka dai muka taho da shi gari. Sai na fara gaya Mustapha Fesma, na ce ga wannan, ana ce masa Mai Dada, shi wannan din, ga abin da Mai Dada ya, amma a hanya ya gaya min cewa ya ce ya kashe Kabiru, abokin aikinsa kafin ni, dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa, ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya min. Sannan kuma akwai wani Sani Bado, dan Fulani, ƙauyen Alagarno, ya ce shi ma ya sace masa kuɗinsa naira 21,000. Shi ne daren da ya saci kuɗin nashin, a daren ya kashe shi, haka shi ma yake faɗa min.
Ai shi Malam Ibrahim ya rage masa saboda mutum da ya kiɗima, dan Malam Ibrahim na ba da labarin akwai wata tukunya sai da ɗaga ta ce sai da cika ta da naman Kabiru. Mantawa yi kuma sakamakon a kiɗime yake shi wannan bawan Allah. Yadda aka yi na gane hannun ɗana, dama wannan yatsan ya yi ciwo ya naɗe, wannan ya yi ciwo ya lankwashe, ya kai wata 4 a cikin gidanmu, magani iya da gurgudu mun, sai Allah ba shi lafiya. To ya za a yi ba zan gane ba, tunda ba iyagun aka sare aka jefar ba.
To shi wannan matashi ya zo wannan gari wanda ake kira a Taranka, ya zo aikin charcoal ne, akan cewa zai yi aikin charcoal. Akwai matasa guda biyu wanda ake zargin ya kashe su. Ɗaya ana kiran shi Kabiru Idi mai shekara 36, an akwai wanda ake kiran shi Bato Ali mai shekara 18. Dama dai ana raɗe-raɗin akan cewa wannan matasan an neme su ba a ga inda suke ba. To rundunar mu ta 'yan sandan Bauchi ba mai ƙasa a gwiwa ba, muka faɗaɗa bincike, muka je abin da ake kira search warrant shi gidan wannan matashi wanda aka kama shi da hannu guda ɗaya a hannunsa. Kuma muka yi amfani da kotu, kotu ta ba mu form ɗin da ake kiran shi coroner's form. Muka faɗaɗa bincike, muka yi exhuming ɗin wayannan matasa. Kuma a wajen da aka yi exhuming ɗin nan, sai Allah ya taimaka, mahaifin ɗaya daga cikinsu ya gane a cikin matasan, ya gane shi da hannunsa wanda ake ta tunani. To shi wannan exhumation ɗin da aka yi, akwai ƙwararrun likitoci wanda aka yi wannan postmortem examination tare da su, sun tabbatar akan cewa wayannan matasan a mace suke. Ko shi kuma wannan matashi, kwamishinan sanda ya ba da umarni akan a faɗaɗa bincike, saboda wannan bincike da za a yi akan abin da yake faruwa akwai sarƙaƙiya. Shi wannan matashi yana nan yana ta tataburɗa da hukumar 'yan sanda akan cewa bai san komai ba, amma kuma duk ya tsaya nuna akan cewa wannan matashi shi yayi wani abin.